Sai kuma namiji wanda kuma ma'ana sai mun mutum da yayi ilimi, ilimi wani tsoron Allah, ilimi wanda aka ce mai ilimi, ba ilimi wanda ake yanzu kan hayaniya ba, a'a, ilimi wanda mutum yayi ne dan Allah, bai neman komai sai Allah subhanahu wataala. Kana koyar da bayan Allah kuma har a zuciyanka tsakaninka da Allah kake, to sai kai burin ina ma a ce kai ma kana wannan, to kai ma kun yi musharaka. Saboda na san an sani a hadisi a cikin hadisi a cikin Riyadu Salihina, wanda ba an dawo da yaƙin Tabuka, ma'aikin sallallahu alaihi ce cikin garin can akwai wasu mazaje waɗanda masirtu masiran ko ya ce ba ku faɗa wa ku tayi wata tahiya ba, ba ku shiga wani rahi ba, ba ku shiga wani wuri ba, ba illa sai kun yi tarayya da su a lada. Sahabbai suka yi mace wannan yaƙin Tabuka da zan aka tayi a wahalar da aka yi aka ce sai manzo Allah ce a habastahu uzra, sai dai mi uzuri ya amma niyyar wannan mutum, niyyar su sai aka ba su lada. Ba san ko ana fahimta ba, saboda shi Allah gurin Allah subhanahu wataala a ba aiki yake amfani da shi ba, a'a, niyyar ka, ƙarfin da gaske kake tsakaninka da Allah. To shine ma yake sallallahu alaihi wasallam mala yake cewa ma'ana man la yarda bi hukumin lahi, wanda bai yarda da hukuncin Allah subhanahu wataala ba, fi ma qassama baina ibadihi, abin da Allah ya raba tsakanin bayin shi. Saboda menene? Ai rabo ne, ma'ana Allah ya raba kila kun da abin da Allah ba dan adam a duniya nan fadala ce. Allah ya bashi ƙarfi na jiki, sai ka ji kana hasada shi, ko Allah ya bashi dukiya, musamman da ita aka yi kai da kawo akanta, sai mutum ya ji cewa shi ma yana hasada wannan, ko Allah ya bashi ilimi, ko Allah ya bashi sarauta, ko wani abu mai kama da wannan. To amma inda mutum ya tuna cewa ashe duk abin da mutum ya zo kullum min inda la in suratul Nisa, in ya tabbatar cewa kullum ko menene ba zai hasada da wannan ba. Ashe mantawan mu ne da kwakwalwar mu da zuciyar mu ta gyaru ba, shine sai akalan mu ko kuma kyamarar mu. In kasuwa je kake yi ko in karatu ne kake yi, kila ma har ka kai digiri ko ka yi masters ko ka kai furo a ƙarshe dai na sani dai duk inda akwai yan boko na sani, ba na ce ba ai boko ba, amma za ka ga mafiya za ka samu mutum ya koyar da ku firamare, ka wuce haka je secondary school, haka yi diploma, kila ka samu wani aiki ko a kamfani ko a siyasa ko a wani abu, kaga kila kana hawan wasu manyan manyan motoci, amma har yanzu yana nan malamin wannan firamare yana fama da kila Suzuki irin mashin muke son dan gona, kaga kuma shi ya koyar da kai. Ashe kaga shi yin sa'ayi daban, kuma samun result abin da mutum zai samu a gurin Allah daban. To kaga in har mutum ya yarda da cewa ko menene na Allah ne, to ba zai yi hasada da kowa ba, kamar yadda wannan malami yake magana. Fi ma qasama baina ibadihi, abin da Allah ya raba tsakanin bayan shi, minar riziki, kamar na arziki. Shi ko arziki zalika wala yuti mai sha, ba ƙarfin ka ba ne, ba dabarar ka ba ne. Duk dabarar da za ka yi, iya kasuwancin ka, iya wayon ka, iya komai, sai ka zo ka dora ka kasa, sai ga wani wanda ba bai iya ba ya zo ya sayar baka sayar ba. Kuma na san duk ƴan kasuwa akwai ƴan kasuwa sun san ana haka ta bahara ta hanyar arziki. Ko kuma kila mutum ya haihi ɗan ɗa ya taso, kila ma har ya girma ɗan ya tashi ya yi gida, ya gina gida, kila shi yana cikin gidan haya, sannan da baya sai mishi gida. Na san duk wanda suka zama bariki sun san ana haka. Kaga mutum sai ya taso kila ma har ya gina gida, ya gina mu uban, sannan ya raba uban da haya. Saboda mini? Kaga a taƙaice da ashe kamar yadda aka cewa, ma'ana kamar yadda Maulana Shehu Aliyu Harazim yake cewa alfawzu liman sadaqa la liman sabaqa. Da ana amfani da wanda ya rigaya, da sai a ce waɗanda suka rigaya sun fi arziki. To abin ba haka yake ba. Shi Allah subhanahu wataala ya diba abin ci wal ilm da kuma sani. Ilimi kuma shi ma da yana daga cikin abin da aka wa hasada, wanda na san na tabbata mafi yanzu ma dai abin da ke faruwa a Najeriya, zaka samu 'yan kasuwa yanzu in dai ka samu yanzu dama abubuwa uku da yanzu duk mai kallon ko yana ko abubuwan da ma'ana abin da shahi ilimi, ko abin da ya shahi siyasa, ko abin da ya shahi kasuwanci, mahiya da su ne da suke tashe. To amma za ka iska mai yanzu ƙurar da a tsakanin malamai a sama, ma'ana malamai muke magana, to ƙurar da a tsakanin sai haka babu ta a wurin 'yan kasuwa, babu ta. Kullum in ka hau ka ga abubuwa ne, ma'ana yanzu abin har ya rige ma ya yi oba, ya lalace. Kuma muna yin waɗin magana khalifa, ma'ana Sanusi Lamido Sanusi, wanda kwanan baya shan Maniru Koza da suka je su irin wannan yawon da su furo suke yi na neman haɗin kan al'umma gaba ɗaya, ya ce ya gaya musu wata magana, na mun faɗe ta nan ko kwanan baya, yake cewa shi duk karatun sai da ya dawo gida ya tsaya ya yi nazari, sai gane wannan magana da halifa ya faɗa kuma haka ne. Da suka je wajen shi suka gaisa, suka yi mai request ɗin abin da ake yi ko inda suke ko ina, sai yake ce musu a yanzu matsalar take faruwa, wannan malaman da kuke gani suna kafa kyamarori, suna zagin shehunnai, suna zagin, sai ga mutum kila ma a layin su ma ba a san shi, kamar yadda ta hadisi Shehu Ɗaya rubuta radiyallahu ta'ala ya faɗa, ya ce wani a layin su ma ba a ma san an ɗaura auren mahaifiyar shi, balantana ma an haihe shi. To amma kana da kyamara kila da wayanka kana ɗakin, sai ga shi ya fito yana faɗin abubuwa son rayuwar shi.
Yake ce waɗannan mutanen ba fa ba su da ilimi ba ne, ba wai rashin karatu ba ne, menene matsalar su? A'a, tarbiyya ne babu. Yace dan za ku kalla, ya ce yake ce musu wannan mutanen sun dawo yanzu ma malaman su ma ba su tsira gare su ba. Na duk mai kallo yana kallo, ya ga a sa babban malami na suke a sa shi a zazzage shi. A wannan abin da ya faru sati 2 da suka wuce, akwai daga cikin babban malamin su na Najeriya da shine shugaban su, akwai wanda ya fidda shi ma a musulunci, wallahi ya fidda shi a musulunci. Yake kuma na ga wani shi ma jiya shi ma cika baki ya gaba ɗaya kafirta su, yake ce kuma ya sun cuci, amma shi magana tana da ibara. Yake ce in kun yarda da mutanen mushrikai ne kuka koya mana wannan abun, malami yake faɗa, yake in kun yarda da mushrikai ne, mi an nan yanzu shugaban sai ku zo ku ce Allah ya bashi aljannatul firdaus. Yake ce to ashe kenan kuna yaudarar mu ne kun ci duk wanda kalmar Allah kila ya riski wannan magana. Kaga a ƙa'ida kalimatul haqqi birid in uridu biha batil, a gaskiyar magana gaskiya ya faɗa. Mutum da ka shekarar shekaru kace kafiri ne, dan wuta ne, wane ne, to kuma yanzu ya rasu ka dawo kace mishi Allah mishi rahama, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To na tabbatar da yanzu John ko Okonkwo ba zai mutu ba ka zo ka ce Allah ya sa shi aljanna. Kaga kenan a takai to shi mutumin ba wai shehunan mai yake zagi, a'a, nasu yake zagi, kuma gaskiya ya faɗa. Inda kun yarda wancan haka ne, to me ku zo kuna musu addu'o'i? To kaga wannan matsaloli ne wanda su wasu wanda Allah ya kawo dai ranar da za a raba a gane hannun dama a gane hannun hagu. Mala yake cewa wal mulk ko kuma sarauta, an san da shi ma sarauta tana da irin wannan, a samu irin wannan matsalolin, wal musamman yanzu kaga kowa san irin abubuwan da yake faruwa wasu wata babbar jiha akan shugabanci gida biyu, wanda dai ba wai shi muka zo kawowa ba. To amma duk dai wannan abun ya samu dai hasada ne, in ba hasada wanda ya shige shi kenan kawai sai a haƙura. To amma da yake Allah bai bar mutum ba aiki. Na'am. Mala yake ce wal jahin, da wata alhorma wadda Allah ya wa mutum, wanda daga rufi ne daga jikin shi Allah mai wannan ni'imar, sai ka ji kawai kwata kwata kai ya za a yi, ina ma a ce ba shi ba ne, ko kuma ya za a yi. Wanda kowa san dai ita shi wannan ciwon hasada shina kai hogen ma a kashe mutum, yana kai hogen duk wani bala'i a jefa mutum a ciki, ko a ɗaure mutum, ko a hukunta shi, ko a raba shi duk wasu abubuwa nashi kasanto mai wannan mai hasada ne. Wa gairi zalika, da wani wannan kuma duk abubuwan da ka sani dai na ni'ima wanda Allah subhanahu wataala ya bawa, to akan ta shine ake hasada da shi. Don wanda in baka da komai ba mai hasadar ka, kuma ba a taɓa hasadar mutum ba sai in Allah ba wata ni'ima wanda kila shi ma bai santa ba ko bai ganta ba, amma sai a yi. Kuma da ma wanda ya fara yin wannan aka ce shine shaidan, ko shi ba yawa baban mu Annabi Adamu ba. In mutum ya karanci akwai littafin, akwai nan Tambihul Gafilina, duk wanda yake da shi na san zai gana ga malamin na Malam Umar san da wannan magana, wanda mun taɓa kawo nan a azumi ko, wanda akwai wani bawan Allah wanda aka ce ma Birsisul Abidi, na san ana jin sunan shi, wanda aya ya sauka nan ko suratul Safi ce ko suratul Hadid ce, aya wanda ya zo shi ma ya zo akan ire-iren wannan mutum wanda yana ibada, ya tare daji, bai aikin komai sai ibada, ya rufe daki, ya yi komai. Irin wannan mutanen da ruhubana wanda suka koma daji, mutum ya rufe bai komai, bai maganin mace, kullun dare da rana ibada yake. Amma matsalar abun shi Allah bai sa ya roki Allah ya mai katanga da shirin shaidan ba. To da yake shaidan la'ananne ne, tun da ma bakin zagin da za ka yi maka ce la'ananne, sai dai kina son halakar da shi, ya zo duk hanyar da yake bi ya ɓata shi bai ba, duk abin da yake mishi, duk wata hanyar da yake ɓata mishi ibada, saboda ma Alqur'ani ya faɗa ko inna shaytan lakum adu fattakizuhu aduwa. To ya bi duk hanyoyin da yake bi ya tabbatar da cewa ya ɓata ibadar wannan bawan Allah, Allah subhanahu wataala bai yadda ba. To daga nan akwai wani babban sarki, muƙaddarta yanzu kamar mu ce irin Sarkin Zazzau ko sarkin Kano ko kuma kai irin da sarki mai zai kusan shekara 20 da suka wuce, irin Mustapha Haruna Jakolo sarkin Gwandu, saboda ya daga cikin manyan manyan sarakunan Najeriya wanda suke da zahi. To musamman a ce irin shi, to shi a sai sarki na in ka karanta littafin haka zai baka. Sai mutumin yana da ƴan nan tana da wani rashin lafiya kamar shafin aljannu, amma kan dan haka yarinyar lafiya kalau take. To shi shaidan sai ya shiga, sai ya shige cikin, sai ya buge ta haka, yarinyar kamar da wani rashin lafiya wanda kuma ɗiyar babban mutum haka. To in ta kuma ci duk maganin da ake nemowa ba magani. Sai ya zama wani tsoho na daban ya zo ya sallama a gidan sarauta, aka yi komai, aka yi komai, aka gaida shi, yana ce yana son magana da sarki. Ƙarke dai har ya ce wa sarki, ya ga abin da ke faruwa, ce to ai ko ya san wani bawan Allah, wani bawan Allah mai ibada, wanda wani mutum ya roki Allah, Allah na ansa. Ya ce to can ya kamata a kira shi a yawa wannan ɓoye Allah magani. To ƙarke dai, saboda ina yin abin a gurguje ne saboda karatun ya ɗauki kusan rabin shahi, akwai wanda ya ɗauki shahi a wannan littafin.
To ƙarke sai sarki ya ba da dama, ce to ai aje a zo da malami. Sai ce to gaskiya ganin wannan malami yanda yake gaskiya ko ita baya yi. Sai aka bashi kamar kwanta ya jagorance shi, ya zo ya yi requesting, yake cewa Allah akwai wata mata ba ta lahiya, waye waye. Kai ce a'a, ko magana ma shi ce babu lokacin shi. Ya ce a'a, tunda ba za ka je ba, ka bari a kawo maka. Ita ce a'a. Ya ce ai ko taimako ne wannan bayan Allah ce, saboda in ka ce to